Wasu da ba a tabbatar ko su waye ba sun yi wa wata matar aure mai suna Ruma Shu'aibu kisan gilla ta hanyar yi mata yankan rago a unguwar Alhamis Farawa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Lamarin ya faru ne a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 2:45 na rana, wanda yanzu haka 'yan uwan marigayiyar sun magantu tare da kira ga mahukunta su ɗauki mataki kan waɗanda ake zargin. Wakilinmu Mujahid Wada Musa yana ɗauke da ci gaban rahoton.
Dangin marigayiya Ruma Shu'aibu sun yi kira ga mahukunta, musamman ma jami'an tsaro, da su zurfafa bincike don zakulo waɗanda ake zargi da aikata wannan aika-aika domin da ya ɗauka mataki a kansu bisa nuna tsantsan rashin imani da suka yi ga 'yar uwar tasu.
Aka yi yawa dan mu ba musamman an yi ba. Wani muna zaune dai, mu mun je unguwa ba ma nan, sai aka kira, aka zo aka ce da mahaifiyarmu, matar yayana, cewar ai wani abu ya faru, ba abin da ya faru a tsakar gidan, a gidan nan. Sai ta ce gaskiya ba abin da ya faru, ko wani abu kuka ji labarin ya faru? Sai suka ce a'a dai ku bincika, ba abin da ya faru. Sai suka ce ba abin da ya faru. Sai suka ce amma dai ina mai gidan, ina oga? Sai ta ce oga baya nan, tun safe da ya fita bai dawo ba. Sai ta ce to, sai suka ce to an dai ce mana wai Ruma Sa'u ta mutu. Sai ta ce Ruma Sa'u kuma? A gaskiya ana hakika ba Ruma Sa'u na ba. Sai suka ce Ruma Sa'un ki. Sai ta fito daga gida, sai ta faɗo gidan ƙanin mahaifinmu da ya rasu kwanakin baya kaɗan. Sai take ce musu wai an ce wai Ruma Sa'u na ta rasu. To yaron da ya biyo ta dan kanwar dan yayanmu ne, sai ya ce mata ai ba ma cewa aka yi ta rasu ba, cewa aka an yanka ta ne ma, an mata kisan gilla. Hakika abin yi mana ciwo, muna fatan hukumar ta bi mana hakkin mu.
Akwai waɗanda kuke zargi?
Har ga Allah ba ma zargin kowa, tun da gaskiya yarinyar ba ma abociyar faɗa ba ce, ba ta ma da son sa'insa, ba ta ma yawan shiga cikin mutane. Don ita haɗa hakika Ruma Sa'u tana da haƙuri, ba ta shiga sabgar kowa. In ka ga kun yi rikici da ita, ka shiga sabgarta. Kuma wallahi ba ta huce minti 10 ta sako. Alal hakika sun mana abin da ba za mu taɓa manta ba a cikin zuriyar ba mu taɓa samun wannan baƙin ciki ba.
A wace unguwa lamarin ya faru?
Ya faru ne a unguwar da take sunanta ana da ya ce mata unguwar Amare, a nan gaban Farawa, ba a je kuma Mariri ba. A nan unguwar abin ya faru. Sun mata kisan da ba mu taɓa mantawa ba. Sun zalunce mu, muna fatan Allah ya bi mana kadin mu. Allah ya ɗaukar mana fansa. Allah ya gafarta wa Ruma Sa'u. Muna fatan hukuma da al'umma annabi su taya mu addu'a, duk wanda yake da hannu a cikin wannan lamari, Ubangiji Allah ya tona asirinsa.
Kamar shekarar ta nawa?
Ruma Sa'u za ta kai shekara 22 zuwa da 4. To kaji dan an haife ta ne a cikin watan azumi, aka yi sunanta a sallah, ba ma taɓa manta.
Na same shi ne fiye da yadda ba na tunani a rayuwata. Saboda ban taɓa samun irin makamancin haka ba a cikin gidanmu. Mu shida babanmu ya haifa mata, ita kaɗai ce ta rasu a cikinmu.
Kamar me ya faru da ita?
Ta zo gida ma wancan satin, sun zo sun yi taron sallah lafiya ƙalau. Kawai aka kira mu aka ce mana wani abu ya faru da ita.
Me ya faru da ita? Me aka bayyana muku?
Mahaifin mu aka kira a waya.
Yanzu me fatan ku ga mahukunta?
Aka ce mana ya zo ya gani kawai.
Ta kira ni waya, dama mun haɗa matsala da wajen mai kaji, mun haɗa su da ita. Ta kira ni sai na ce na fita, na je mashin ɗina ya faci, amma idan na zo zan kira ta. To ban kirawo ta ba sai wajen irin ƙarfe 3 saura sai na kira wayarta, sai na ji a kashe. To akwai maƙociyarta, sai na kira maƙociyarta, sai na ce na kira wayar baby na ji a kashe, da Allah ɗan kai mata waya. Sai take ce min ita ma ta kira wayarta bata ɗaga ba, kuma ta je ta ƙwanƙwasa mata, ta ji gidan a rufe ko ba ta nan. Sai na ce ko ba ta nan? Sai ce eh, sai ce to shikenan bara in je gida. Ko fita tayi bata gaya min ba. Sai na tafi gida. Ina zuwa gida na karya ƙofa, ina shiga na tarar da ta rufe gate. Ga kayan motar nan tana ina buɗe ɗaki kawai sai na ganta a kwance.
A wace unguwa ne?
Farin
Kamar waɗanda kuke zargi?
Ba wanda za ta
Eh, Allah taimake ka ya shayu. Alhamdulillah wallahi. Wallahi malam, labari gashi nan dai.
Ta shigo mana gida amma
Wallahi. Eh, jiya, jiya.
Faruwar wannan lamari dai ya sanya al'umma cikin alhini na rashin Ruma Sa'un, kuma daman tuni rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin kakakinta SP Abdullahi Haruna Kiyawa ta ce suna ci gaba da gudanar da bincike kan faruwar lamarin.
Da muka samu labari daga mijinta, bayan ya koma gida ya ji shiru, wanda kuma daga baya yana zuwa cikin wannan gida sai ganta cikin jini da wuƙa a gefenta da kuma raunuka da yawa da jikinta da wuyanta baki ɗaya. An garzaya da ita asibiti, likita ya tabbatar da cewa ta rasu. Yanzu haka dai a mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya ba da umarnin gudanar da bincike na kwakwaf domin ganin cewa duk wanda yake da hannu a wannan aika-aika ya zo hannu.
Rahotanni dai na cewa a kwanakin baya ma an taɓa haurawa gidan ma'auratan inda aka yi musu satar kayayyaki lokacin da suka tafi unguwa. Mujahid Wada a labaran Muhasa.